Assalamu alaikum ‘'yan uwa, barkanku da wannan lokaci. So barkanku da warhaka. A cikin karatunmu yau za mu ga yadda za mu yi editing medical namu. So da fari za mu zo wajen medical process, under process za mu zo wajen medical, za mu yi ƙasa, za mu yi ƙasa. So za mu zo za mu yi creating wani abu guda ɗaya a nan. Abin da za mu yi creating shi ne za mu creating mu ce action, variable mai suna action. So za mu creating wannan variable ɗin. So idan muka creating na wannan variable ɗin kamar haka, yes, yawwa. So sai mu ba shi value na string, sai mu ce button, yes, kuna gani ko? Button class, yawwa, sai mu ce btn. So class mu ce btn, btn primary. So a nan sai mu zo mu ce iclass bi bi 10. So na rufe shi kenan, sai in ƙara rufe button ɗin, sai in kulle wannan abun. So wajen class ɗin nan za mu zo mu ba da attribute, za mu ba da attribute na editing namu, attribute na edit namu. Zo mu ce, ko in ce eh, zan ba da shi a wajen class tukunna. Zan sa edit, nan kuma yanzu in sa data id. So data id, which will be row id, will be row id. Zan zo nan in concatenating nashi a nan, yes. So sai mu ƙara zuwa nan tsakiyar nan, zo mu saka mu ce data desc, which is our description. Hello, description, concatenating. So muka yi shi haka, sai mu zo mu ɗauki action namu mu saka shi a daidai gaban view, a daidai gaban view za mu saka shi, za mu yi comma. So sai mu koma medical template, under template, under view, mu koma wajen medical, sai mu zo wajen view page namu, under view page, admin medical, mu shiga, sai mu koma wajen nan wajen table namu, mu duplicating wannan, sai mu zo mu sa action a nan. So muka saka actions a nan, sai mu dawo nan, mu dawo mu buɗe abin mu a nan. Zan buɗe. So an sa. So gashi nan a record page namu nan. So in kun lura ga edit ɗin, kun ga gashi ya fito, ga alamar pen nan. In muka taɓa shi, muna so ya buɗe mana wannan abun namu. So na manta da wani abu ne, ko in ce eh, to wannan shine wannan modal guda biyu, wannan shine view modal ko. So akwai modal na uku wanda shine edit modal. So ba shi a nan, zan je in kwasho shi daga wajen doctor. Yes, nan ne wajen doctor, zan zo zan kwashe edit modal. In muka lura ga edit modal nan, zan kwashe shi gaba ɗaya, zan kwashe modal ɗin duka. To zan koma medical admin page.
Gashi nan na saka edit modal ɗin a nan. So amma kun ga zan deleting duka wasu wannan abun ɗin, iya abu guda ɗaya zan bari, tunda modal namu it consists of abin da muke so mu editing description ne kaɗai. So waƴannan duk zan share su, duk zan share waƴannan abubuwan, iya description ne zan bari. Gashi nan ina ƙoƙarin deleting nasu. So description, which is zan bar address kaman in ce shine description ɗina, sai in zo in ce description, yes. A nan sai in koma da wannan description. So ID zan sa shi a desc. So wannan kenan. Sai mu zo, akwai abubuwa da za mu cire su a nan. Za mu cire image, ba mu buƙatan image, amma za mu bar ID, which is ID nashi row ID, yes, za mu bar shi. So wannan kenan. Yanzu bari mu yi refresh. So mun yi refresh, idan na taɓa edit, kun ga gashi abin da yake bani, amma babu komai a nan. Yanzu zan je gefen JavaScript ɗina. Zan je ni gefen JavaScript ɗina, ina ma yake ne? Ina assets ɗina suke? Yawwa, ga assets ɗina, JS ɗina, so admin app JS gashi nan. So za mu zo mu duba gefen edit, ina gun da na ce edit modal. So gashi nan, yawwa. So gashi nan edit modal ɗina gashi nan. So amma dole edit modal ɗina zan yi shi ne based on my process, based on yadda process ɗina yake, domin kar a samu issue, kar a samu matsala. So amma dai ma ko ya ne ne, bari mu gwada mu gani. Let's say row ID zai bashi value na ID, yes, wannan mun yadda. So akwai description, ba zan ɗauki wannan nan, na bashi ID a desc ne, so zai bashi description. So kuma description zan zo in defining nashi a nan ne. A nan zan zo mu defining description namu. Shi kuma zai ƙarfo shi a nan daga process. To bari mu gani, bari zan yi refresh yanzu. Yanzu har yanzu ko wannan kaman ba description a kai, wannan ma ba description. Kuma bana ganin description ɗin, har yanzu description ɗin baya fitowa. So bari mu ga, bari mu duba nan. Muna so mu ga me yasa baya fitowa. So ina jin a wani hanzari ba gudu ba, zan zo ni nan. Zan zo ni nan in ce ko kuma I think ba zan dai bari dai. Ba zan ƙara yin shi a haka mu gani. Zan koma process ɗina. Abubuwan sun yi yawa ne a nan. Bari in rage su tukunna. Process page ɗina gashi nan. So ga description da yake bayarwa, bari in gwada ɗauka in gani lallai akwai description ɗin nan a kan shi ko babu. So description ɗin ba mu saka shi daidai ba tun daga ma nan. So medical process desk. To baya bada komai a wajen description. Baya ganin description. Na duba wannan ban gani ba. Amma bari in kuma duba wannan mu gani.
Shima ko all the same ne. Ok, wannan yana bada description. Wannan ga description na gani ya bayar, so ya kamata mu ga description ɗin a nan. Amma me yasa ba mu gani ba? Zan je JS ɗina. Zan zo in ce console out description. Yanzu za mu ga menene yake bayarwa a wajen. Ma ga menene yake bayarwa. Console out. Za mu ga yana sa undefined yake sakawa, ma'ana ma baya ganin shi. To kuma idan ya ce mana undefined baya gani, kai tsaye abin da yake nufi shine baya ma ganin abun mu gaba ɗaya. Zan zo in mai gwari-gwari. Zan mai gwari-gwari in ce a console.log edit edit dot attribute. So data desc, abinda nake so ya bani kenan. To yauwa, yanzu gashi yana gani, ya gani yanzu. So which is wannan code ɗin kawai zan kwashe. Inda yanzu ya ga description namu, ina wajen description? Gashi nan. Ok, a nan ni ne na zo na sa description ko ya kamata in sa desc ne. Ni ne na yi shirme, a nan desc zan saka ba description ba. So gashi nan yana bada description, which is za mu iya editing. So mun gama da wannan kenan. Sai kuma a submitting description ya je ya wannan abun. So za mu je medical process namu ƙasa wajen edit. Za mu yi ƙasa sosai wajen editing. So edit za mu cire abubuwa da yawa. Za mu cire wannan image ɗin. So data ɗin ma za mu cire su. Iya abin da muke so mu tura a ciki shine ID. Za mu tura ID ne. Ko in ce ma ba ma ID za mu tura ba. So abin da za mu tura wannan abun ne, data, a'a, description kawai za mu tura, sai mu bashi input na description. Shikenan. So edit nan za mu zo mu cire image ɗin nan. So ID, which is our input ID, gashi nan. So wannan za mu koma pop medical method under admin. So akwai edit, ga nan edit namu nan. Za mu zo mu cire image a jikin shi a nan. Mun cire image, kun gani? Zan zo in ce if empty ID, in ce ID are required. Kun ga abin da nake so in ce kenan. So nan ce wannan row table table where ID is ID. Where ID is ID count. So wannan ma ba ma buƙatan shi ma. Wannan zan share su duka, bana buƙatan wannan method ɗin nasu. Ni zan yi method ɗina based on yadda nake so. Method ɗin da zan yi wannan ma abin da za mu yi, sai mu zo mu ce row is equals to db table table where ID is equals to ID. Mu zo mu ce if is not row.
Ce ya bada message, a message ɗin ya ce "Record not found." Else kuma fa, else ga abin da zai yi else. So try ya yi, za mu kawo try block namu, sai mu ce db table this table zo in ce where id equals to this id, update, update, sai in kawo data ɗina, shikenan. To idan yayi, me zai mana a nan? Sai in creating variable mai suna status, in ce equals to 1, message equals to "Record updated successfully." Shikenan, sai mu zo mu catching wannan abun namu idan ya bamu error, ce PDO exception e, sa message sai mu concatenating nashi da shi get message. So kai tsaye zai bamu error ɗin da aka samu. Wannan shine, shikenan, mun gama da wannan. Za mu zo mu yi refresh. Yanzu za mu zo mu ce za mu ga mu gani idan muka editing namu ya je something like that. Taɓa submit, internal error. So ga error ɗin da muke samu. So za mu zo nan a undefined array key image. Okay, akwai har yanzu yana kawo image a line 02 a under process. Ina ne ko image ɗin yake? In dai na san na cire image ɗin nan dai, 207 ya ce, line 207, gashi ba image ɗin. Process medical and line 207 ba image, an cire shi. Ya ce akwai, yana ganin wannan abun image har yanzu kuma mun cire. Zan ƙara duba wannan record ɗin. A record ɗin nan ma babu, an cire. Zan dai yi refresh again. To gashi yana ce ID required, bai ga ID na wannan ba kenan. So I think yanzu ya wuce. Medical namu zai zo nan. Ga yanzu abin da muke, if baya ganin wannan, ya kamata in ce if empty ID ne a nan, abin da ya kamata mu ce kenan. Yanzu kun ga record updated successfully, kun ga yana updating nasu. Misali wannan mu zo mu ƙara mai wani shirmen mu haka. To muna so mu gani, sai mu taɓa shi mu view. So I think na taɓa wajen je medical admin, wannan modal da na zo na saka ya taɓa wannan modal ɗin. Zan cire shi, zan kawo modal ɗin ƙasa nan. Zan yi refresh. Kun gani, ga abin da muka ƙara ɗazu da muka editing, abin da muka ƙara kenan. So ban san me yasa modal ɗin nan yake bada matsala ba. Zan sa a sama mu gani. Zan sa shi a sama. Zan saka shi a nan sama mu ga. In ka haɗa modal uku, za ka ga su ta baka matsala, sai kai da gaske. Sai ka ga wani na yi har yanzu dai wani bai yi. So wannan dai zan bar shi ma gyara shi a karatu na gaba.